Na samu tambayoyi da yawa akan menene alluran rage ƙiba. Mutane suna da ƙiba sosai a duk ɓangaren duniya don yanayin rayuwa ya canja, yanayin cin abinci ya canja, yin exercise ya canja. So akwai mutane da yawa da suke samun tsananin ƙiba kuma suna neman yaya me alluran rage ƙiba. Tambayan shine, alluran rage ƙiba shi ya fi amfani a zancen rage ƙiba? Don na yi bidiyo da yawa akan rage ƙiba, amma na lura cewa damuwan mutane kullum shine menene alluran rage ƙiba. Yana da kyau a san alluran rage ƙiba don zai taimaka, amma alluran rage ƙiba shine mafita? Ku sani cewa duk wanda yake da tsananin ƙiba kuma yake so ya rage ƙiba, alluran rage ƙiba zai taimaka, amma ba shine number one ba. Menene number one a rage ƙiba? Number one a rage ƙiba shine canja rayuwa. Don ko ka yi allura kuma baka canja rayuwanka ba, gaskiya zai wuya a dace. In ina bayanin canja rayuwa, ya shafi canja abinci da motsa jiki. Muddin ka canja abincinka, ka daina duk abu mai siga, ka daina duk abun da aka sarrafa da yawa, kana cin abinci kaɗan da ganye da yawa, ka daina abubuwa masu cholesterol, ka daina jan nama, kana amfani da farin nama ne, duk wa'annan za su taimaka maka. Kuma musamman in kana cin abinci da ganye da yawa. Yin rayuwa haka shine mai taimakawa, kuma shine zai taimaka maka. Banda haka kuma kana motsa jiki, ba wai kullum zama wuri ɗaya ba. Kuma motsa jikin nan yana buƙatan cewa kana yi kullum kullum, ba wai yau ka yi gobe ka bari ba. Minti 30 a rana zuwa awa 1 sau 5 a sati. Muddin kana yin haka, za a dace. Amma bari in gaya muku, ina da patients da yawa wanda sun yi allura sun rage ƙiba, amma tun da ba su canja rayuwarsu ba, ƙiban nan sun dawo da shi har ya fi na da. Akwai mutane, bincike ya nuna, wanda sun je ma sun yi surgery, amma tun da ba su canja rayuwa ba, ƙiban nan ya dawo kuma ya fi na da. Ku sani cewa zancen wannan alluran da kuma ita surgery tana da tsada. A Najeriya wanda za su iya affording irin wannan alluran ba za su wuce 3 ko 4% na population ba. Kun ga yana da tsada. So in kai damuwanka allura ne kuma baka canja rayuwanka ba, ɓata kuɗi ne za ka yi. Muna da patient da yawa sun yi alluran amma ba su yadda sun canja rayuwansu ba, haka suka dawo da nauyin. Don haka abin da ya fi mahimmanci shine canja rayuwa. Amma in kana da hali kuma kana da kuɗin, kaga in ka canja rayuwa ka haɗa da allura, hakan zai fi taimaka maka. Don haka bayani na yau shine, kar ka damu allura allura ko kuma aiki aiki, ka fara da canja rayuwanka.